أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani, kamar da muke magana kullum, za su tuntube mu a lambar mu ta MTN daga ƙarfe 11 da rabi na safe zuwa 4 rabi na yamma. Ita kuma ta ƙasa ta Zain, za ka tuntube ta tun daga ƙarfe 19 na safe har zuwa 9 da dare. Ga masu buƙatar magani, za su yi mana text message, za mu ce su kira insha Allahu. Allah shi datar da mu, ya sa mu akan daidai. Yan uwanmu maza, Allah saka muku da alkhairi. Allah ya sa abubuwan da muke faɗa ya amfane mu, ya amfane ku. Na ji daɗi matuƙa ƙwarai kuwa. Kusan kwanaki can na yi bidiyo nake cewa ni da wani mai kuɗi ne, wala da na aurar da 'yan matan nan, da na aurar da zaurawan nan. To da yake talaka ne ni, fakiri ne ni. To wasu sun ji kira. Abin da ya sa ban ga laifinsu ba, so da yawa wani yana son zai ƙara auren, so amma yana tunanin wace ce zai je ya rungumo, saboda irin halin da muka shiga ciki. So da yawa matan suna son auren, amma sai shegen kwaɗayin tsiya. Sai ka haɗa yarinya da mutum muna muna, kana ganin kamar mutuniyar kirki ce, sai ta zo da wani karatu wanda ba za mu iya karantawa ba. Wannan shine matsalar da muka samu. To amma yanzu dai maza sun yi kuro, kuma ana ta harhaɗawa, kuma alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ina ga Juma'a ɗaya biyu ban magana akan harkar abin da ya shafi auratayyawa ba, amma yanzu mun samu a biyu wanda muke tunanin insha Allah nan da ba daɗewa ba za mu je mu shafa fatiya. So muna nan dai akan kiran da muke. Idan ka san kana da buƙata, kana da daidai gwargwadon abin da kake ganin za ka iya yi, domin ba ka ɗaukan ma kanka abin da ba za ka iya ba. Duk abin da ka san za ka ɗauka, ka san za ka iya, to sai Allah kuma ya taimake ka. Amma ka san kana cikin matsala, na gida ba su ƙoshi ba, ana ƙaƙani kayi, ana taraliya, kuma ka je ka ɗauko wata, wannan baka yi kanka adalci ba. Sannan muka ce su kuma matan wadda take da hali take son auren, don ta rungumi, ta yi sama sama, ta rungumi miji ko ta yi wub da shi, wannan duk ba illa ba ne, yana ɗaya daga cikin tsari ma na addini. Ki taimaka ma kanki domin ki tsara kanki, ki taimaka ma mutuncinki, sannan kuma kin taimake shi, mijinki ne, duk duniya ba wanda zaki taimaka sai shi. In Allah ya hore miki hali da yadda zaki ke, kina da hali, eh, kina da hali amma kina son auren, taimaka masa a zo a ci gaba da rayar sunna. Wannan shine. To Allah shi datar da mu. Muna nan dai akan bakanmu, duk mai buƙata aure daga ɗan shekara 70 namiji, shekara 65, 60, 55, in dai kana da buƙatar mace ka tuntube mu. Mu kuma insha Allahu rabbi, in Allah da za mu iyawar yin mu domin mu ga mun zaƙulo maka wadda za ta dace da kai, insha Allahu rabbi, insha Allahu rabbi. Wannan shine abin da muke kai. Har matasan ma, har samarin, akwai 'yan mata suna nan, suna nan jaka-jaka. Eh, muna nan da su, akwai zaurawan. Burinmu dai a samu a rarrage, a rarrage, a rarrage. To Allah ka shirye da mu, ka dace da mu, ka haɗa mu da abokan arzikin mu duniya da lahira, kuma ka karɓa mana wannan lokacin da ba mu. Allah ka kawo wanda za su tsaya akan wannan aikin su ci gaba. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da share da comment. Ba salam.